ومن سيئات أعمالنا. Ya arhamar rahimin, ya rabbil alamin. Allah, muna roƙonka don girmanka, don iyawarka, bayan Allah musulmi da sun ka tare waɗanga wuri, Ubangiji Allah, ka kawo su lafiya, Allah ka maishe su lafiya. Allah ka ba mu albarka haɗuwanmu. Wannan limamin da muka samu, Allah ka sanya mu rayuwa ta albarka da na'ibinsa. Mafarin zama wurin ga wanda sun ka shuɗe, Allah ka gafarta musu. Wanda muke da rata da su, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah ya kacce a roƙe ka, wanda ya wanga aiki da 'yan kwamitinsa da sauran 'yan uwa, Allah ka ba su ladan wanga aiki. Mu kuma Allah ka sa mu ci moriya ta da mu da ɗiyan mu don girman Qur'ani. Allah, marigayen mu wannan marsan ka tahi sabo ku sha da tsohuwa ku sha daga Habil har ila yau musulmi, Allah ka gafarta musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah, muna bara gare ka dan kana ubangijin mu, muna bayan ka. Bayan Allah da zaka ɗewata a cikin wangai ne, Allah ka sa mu cikin girman Qur'ani. Marasa lahiya mu na gidan asibiti wanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Mu da muke da lahiya, Allah ka ƙara mana lahiya mu ji daɗin bauta maka don girman Qur'ani. Allah, har dan da ke yawo kan ƙasa ga Allah kai mana maganin su. Allah, haikacce a roƙe ka, Allah mun roƙe ka ƙara zama ka ƙara ba mu zama lafiya don girman Qur'ani. Yan uwan mu sun ka je neman halalin su duk inda suke, Allah kai su lahiya ka mishe su lafiya. Mu da muke na, Allah ka hore mu da muke don girman Qur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna bara gare ka dan kana karimin sarki, dan kana qahar, dan kana as-samadu. Allah ka ƙara zama mana lahiya. Allah ka ƙara zama shi mu lahiya don girman Qur'ani. Allah ka taimake mu, ka taimaki masu taimakon addini. Allah ka yassara mana duk abin da ya tsananta gare mu, duk abin da muka jin tsoro, Allah ka yi mana magani ne. Allah, dan kana qahar, dan kana as-samadu. Allah ya kacce a roƙe ka, Allah ka ƙara mana lafiya ga ita jiki don albarkar Qur'ani. Bijahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. A cika da fatiha.
من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. صدق الله العظيم.
Aliyul azim. Manyan baƙi da 'yan gida, ina musu barka da zuwa. Mai girma magajin Sabaru da sarkin malaman Sabaru da baradin Mabera, mai girma magajin Runji, mai girma limamin Runji, mai girma limamin Rugar Dubu da sauran manyan-manyan baƙi. Mai girma DPO Dange Shuni da sauran ma'aikatan gidan rediyo da sauran 'yan Hizba da 'yan banga da sauran ma'aikatanmu da 'yan gida, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana ga rana ta farin ciki na ci gaban garin ga namu, wanda Allah ya bamu masallacin Juma'a da makaranta. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma manya-manyan baƙi da 'yan gida, ina muku barka da zuwa. Ina nuna farin ciki na na goyon bayan da hunka bamu dangance da buɗe wanga masallaci da makarantar. Da fatan Allah ya mai da kowa gidansu lahiya. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ɗiyauta cikin wanga ranar. Allah ya ba mu albarkar junanmu. Saura mabukata irin waɗanga al'amura, su ma Allah ya cishe su, ya hore abin da an kai musu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon da mun ka tsare. Allah ya ba mu ikon da mun hakamanta. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Da fatan a yi lahiya a ƙare lahiya. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصور السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله من كان من نعمته من الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله العظيم وبحمد الكريم وبسلطان المجيد من الشيطان الرجيم. سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك، لا إله غيرك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه من شيء ما في الأرض وما في السماء وسميع العليم. Ya uwa musulmi na wannan bagire bagire mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da iko ne da kaddarowa ta da ya kaddarto mu daga wannan rana babba wadda aka zo aka yi masallaci da makaranta domin a assasa addinin Musulunci, a karantar da yara da ƙanana da manya domin su san abin da aka ce ma bauta ma Allah. Wannan ba ƙaramar hikima, babbar hikima ta ba ƙarama ba, domin karantar da yara da mata da ƙanana da manya su san wanda aka bauta ma Allah, babu wata hikima wadda ta hita. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, waɗanda suka yi wannan aiki, Allah ka saka musu da aljanna. Allah ka biya musu bukatocinsu, ka biya muna, ka biya musulmi Allah gaba ɗaya. Hakika an ce in tashi in ce wani abu, lalle insha Allahu kuma zan ce wani abu abinda Allah ya sanar san. Na miƙe tsaye, abinda nika so in farawa kaina wa'azi da shi in wa uwana musulmi shi na mu ji tsoron Allah. Domin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya babu abin da ya kai ga a sami rayuwar ɗan adam ya rayu da tsoron Allah, ya koma da tsoron Allah. Tsoron Allah nan yana kange rai ga barin saba ma Allah ga abin da Allah ya ce ya haramta. Rashin jin tsoron Allah yana sa rayuwa ga kukuta ma saba ma Allah da ƙetare iyaka da yin abin da Allah haramta. Na biyu, ina jan hankalinmu ga musamman da muka bauta ma Allah, don ba a bauta ma Allah da hankali, ba a bauta ma Allah da lura, ba a bauta ma Allah da wayo, ba a bauta ma Allah sai an zo makaranta. Hadisul kudusi, hadisin Allah da ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Ya abdi, fa'arifuni qabla an ta'buduni, wa in lam ta'rifuni wa kaifa ta'buduni?" Bawa na, ka sanni sannan ka bauta min. In baka sanni ba, ta yaya zaka bauta min? Sannan Allah subhanahu wata'ala a nafsin Qur'ani ya ce: "Ma khalaqatal jinni wal insi illa liya'buduni." Allah bai halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mai. Ashe ba a halicce ka don kai wata wasa ba, ba a halicce ka don kai wani abu ba, an halicce ka don ka san wanda haka bauta ma Allah, ka san yadda haka zaman duniya. Domin kowane rai da Allah halitta, abinda aka son ya san Allah, ya san wanda aka bauta ma Allah, babu shakka za a cimma lokacin da babu rayuwa ta. Kaga mutuwa ta isa ta zan wa'azi ga kowane mutum, ga waje ya ji tsoron Allah, ya san sharuɗan tsalki ne guda 14, ya san wanda yaka arwalla, ya san wanda yaka kabbar harama, ya san wanda yaka tsayuwa a kabbar harama, ya san wanda yaka karatun Fatiha, ya san wanda yaka ruku'i, ya san wanda yaka ɗaukakowa daga ruku'i, ya san shadada da ɗaukakowa shadada, ya san yanda yaka bauta ma Allah gaba ɗaya, shi san mu'amala, shi san fulɗa, shi san duk abin da Allah aza mai gwargwado. Lokaci yayi. To abin da faɗa daidai, Allah ka ballada, inda ne kuskure Allah ka yahe min, Allah ka mai da kowa gida ne lafiya.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa da manya-manyan baƙinmu, manya-manyan malamanmu, shugabanninmu da ke wannan wuri, a 'yan uwa ɗalibai duka, kowa da kowa, muna ma juna sallama ta addinin Musulunci, wadda ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu zuwa yau da muke 14 ga watan Rabi'un Al'awwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 29 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023. Mun haɗu a wannan gari na Dogon Runji ko Tudun Magude, inda aka zo domin buɗe masallaci da kuma makaranta mai suna ainihin Madrasatu As-Sayyida Al-Fadila Aisha Muhammad Sa'id Sam'un litahfizil Qur'an. Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma wannan wuri albarka. A gurguje, an ce in yi magana kan abin da ya shahi muhimmanci na ilimi. Ko ba a faɗa muna ba, mun san ilimi abu ne mai muhimmanci. Kamin in shiga kai tsaye zuwa ga maudu'i, ina son in yi amfani da dama in yi barka da ainihin murna ga mutanen wannan gari, mutanen garin Dogon Runji. Ina muna barka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin amfanar da mu abun da ainihin muka samu na ilimi a wannan wurin. A taƙaice jama'a, ilimi ya isa ya zama abu wanda yake mai muhimmanci, kasancewar abu na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi shine ilimi. Ainihin Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko Jibril alaihi salam zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abun da aka fara buɗe mai da shi cewa ya yi karatu. Annabi ya ce bai san karatun ba, ya zai karanta? Aka sake cewa ya yi karatu. Ƙarshe sai Allah ya buɗe mai da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Allah ya ce ainihin ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, wanda ainihin ya halicci mutum daga gudan jini. Ya kuma ainihin waton Allah ya ce ka yi karatu tare da neman taimakon Ubangijinka wanda shine al'akram, mafi karimci. Allazi allama bil qalam. Allah ya sanar da mutane ta hanyar alƙalami. Wannan alƙalami mun san menene? Alƙalami shine abu na farko wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta don ya nuna duniya ga baki ɗayanta da lahira ga baki ɗayanta tana da ainihin alaƙa da abun da ya shahi ilimi. Annabi ya ce awwalu ma khalaqa Allahul qalama. Abu na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta shine alƙalami. Faqala lahu uktub. Sai Allah ya ce ma alƙalamin nan rubuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alƙalami sai ya ce ai Rab, ya Ubangiji, ma za aktubu, menene zan rubuta? Qala, sai Allah ya ce mai uktub maqadir al khalaiq, ka rubuta duk abun da za a yi. Abu mai muhimmanci a nan ba wani abu ne ba muke son mu isar da saƙo. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci alƙalami daga farko. Alƙalami kuma shine tushen ilimi. Duk ilimin da ya samu ana rubuta shi ne ta hanyar alƙalami, jama'a. Abu na biyu a gurguje, kasancewar lokaci, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna a cikin Alƙur'ani cewa masana ne su ne ainihin masu ilimi. Allah ya fara da kai ne, ya sa mala'iku suka zama na biyu, ƙarshe sai ya ce malamai suke bi musu. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, mala'iku ma sun shaida, sannan malamai ma sun shaida cewa Allah shi ɗaya yake, Allah tsaye yake akan adalci. La ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Sai Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Bayan Allah ya yi wannan shaidun sai ya ce addinin Allah shine musulunci a gurin Allah. Ka gani jama'a, kenan Allah ya sanya malamai a wannan gaba ainihin a matsayin waɗanda suka shaida shi kaɗai yake. Kenan in ana maganar an san Allah, wa ya san Allah? Malami. Sanin Allah irin na gaskiya, ba sanin ainihin arne ba. An ce ka san Allah, ya ce ainihin shi bai taɓa gani ne ba. Allah ya sa mu gane wannan. To kaga ainihin shi Allah sani ne, sani na ilimi sai malami. In babu malami babu wanda ya san Allah. Ya ishi ilimi falala da matsayi da daraja, kasancewar duk duniya akan bata take daga fadar Allah maɗaukakin sarki, duk duniya akan rashin tsoron Allah take daga fadar Allah maɗaukakin sarki in ba mai ilimi ba. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, sani kawai masu jin tsoron Allah daga cikin bayi ne su ne malamai. Ya jama'a, ga makaranta na an gina muna, ga masallaci na an gina muna, waɗanda su ne tushe na ilimi da ilmantarwa da karatu da karantarwa. Shin mun san lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, menene abu na farko da ya aikata? Abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsaya ga yi shine gina masallaci, wanda masallacin nan ba yadda duniyar yanzu ta fahimce su ba, ta faslu dini anid duniya, faslu dini anid duniya, honhore addini daga duniya. A'a, masallaci sai ya zama wata babbar headquarter ce, wata babbar shelkwata ce wadda ta tattara abubuwa da yawa. Ciki zaka isko in kana bibiyan nassoshi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masallaci wurin kiwon lahiya ne, masallaci wurin ainihin yankan hukunci ne, masallaci wurin sanarwa ne, masallaci wurin ainihin sojoji ne da komai. Ashe masallaci babban majalisa ce, babbar mahaɗa ce. Ya jama'a, ya 'yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa muna duniya ba komi ba ce in babu mai neman ilimi cikinta, babu mai karantarwa cikinta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lalle ka kasance ko mai neman ilimi, ko mai ainihin karantar da ilimi, ko mai saurare ya amfana, amma kaka kasance na huɗu. Na hudun shine jahili kawai wanda bai san komi ba. Ya ku jama'a, a yi haƙuri, akwai babban saƙo don ainihin cewa an kai ilimi. Ilimi in dai ba cewa zan yi ilimi in juya ba, wallahi wanga lokaci ya min kaɗan kuma ƙwarai. A ƙara hankuri, ainihin mai kula da lokaci da mai gabatarwa, ku ƙara hankuri. Abu na gaba, lalle ana akan lokacin sallar Juma'a kuma mayan bakinmu suna wannan wuri, ku ƙara mini hankuri in ƙara wasu nukudodi guda biyu. Ya jama'a, mu sani Allah maɗaukakin sarki bai ba mu dama, bai ba mu lokacin mu yi wani abu ba, kamar yadda malamin da ya gabace ni yake ambatawa, in ba bauta tai ba. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai da Allah ya kore sannan ya tabbatar. Su malamai suka ce ko tabbatarwa bayan korewa tana nuna wannan abun ne kawai. Allah ya ce gaba ɗaya ban halicci ɗan adam da aljani ba sai don ya bauta min. Allah ya sa mu gane wannan. Shehu Abdullahi ya ce wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu fi shar'i bil manquli. Allah ba a ainihin waton bauta mai da hankali. Ku sani kusanci zuwa ga Allah ana yi ne da abin da aka cirato daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana yiwa wani ya ce ainihin na shagala da kasuwanci, na shagala da kaza, ba harshe ya sha magi, bai ɗaukar karatu.
Kai bawan Allah, wallahi wannan ba uzuri bane a gaban Allah. Nan kana iya faɗa muna wannan, amma radda duk aka tusa ka cikin kabari, ina rantse maka da Allah, ba abun da zai hishe ka sai sanin Allah, ba abun da zai hishe ka sai biyar manzon Allah, ba abun da zai hishe ka sai ilimin da ka sani. Wallahi mu sani, daga cikin tambayoyin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ƙafafun bawa ba za su gushe ba ranar alkiyama a gaban Allah sai an yi mai su. Annabi ya ce wa an ilmihi, za a tambaye mutum dangane da ilimi ne, fi ma'amila bihi, da mi yayi aiki da ilimi. Ya jama'a, ba a ce mu ba ɗiyan mu to ba kawai, mu ba su ilimi. Ba a ce mu ba matan mu to ba kawai, mu ba su ilimi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ya Allah, ka ba mu ikon zuwa makaranta, ka ba mu ikon karatu, ka ba mu ikon koyon karatu, ka ba mu ikon koyar da karatu. Ya jama'a, ba uzurinka bane ka bar matarka jahila. Ainihin abun da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya tsaya ya assasa daular Usmaniya a kai shine karantar da iyali, karantar da 'ya'ya da mata. Kai har an samu zargi daga wasu wurare, ainihin kamar Mustapha Borno, gwani Mustapha Borno ya rubuto zargi cewa famna ziyarata niswanin liwa'zika iz khaldur rijali bi niswanin kafashaina. Shehu Abdullahi ya bashi labarin cewa lasna nukhalitu bin niswani kaifa wa za kunna nuhadhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna fil jahli hamlan kana isyana. Waton suna ta cewa in tsaya, amma ba ni tsaya, ban son in tsaya don saƙon bai isa ba, amma ina fatan da waɗannan takaitattun kalmomi saƙona ya isa. Wajibi ne, wajibi ne mu koyi ilimi, mu koyar da iyalanmu. In ba mu yi haka ba, fannaru aula. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A yi hili ga wakilan Lahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mai girma kantoman Dange Shuni a local government,
Insha Allah, Alhaji Murtala.
Alhaji Murtala Sola, masu girma wakilan sarkin mai martaba sarkin musulmi, masu girma mayyan malaman addinin musulunci da limaman masallatan juma'a daban-daban, mai girma Ardon Shuni tare da wakilansa, mai girma sarkin malaman Sokoto Alhaji Yahaya na Mallam Oyi, masu girma jami'o'in tsaro daga waton mai girma Commissioner of Police da aka turo muna waɗanda ke wakiltar Dange Shuni Local Government, da kuma DSS da Civil Defense da waton medias daga NTA da Vision, 'yan social medias da 'yan Hisba. Ga alhamdulillah sarkin malamai nan tare da sakataren a Professor Junaidu Wazirin Sokoto da kuma sauran tawaga da Ardon Shuni da mai girma magajin Sabaru da sauran manyan malamai maza da mata, ina yi muna gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi jama'a, a matsayina na almajiri cikin almajiran malamai, ina wakilta mai gidana, uban gidana, Sheikh Kamal Rawas Yakub daga ƙasar Saudiya, ɗan ƙasar Makka, wanda yake ni ne wakilinsa ga dukkan ayyukan da yake yi a nan ƙauyukan jihar Sokoto da kuma cikin birnin Sokoto. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na farko a nan gari mai albarka da ake kira Tudun Mugude a ƙarƙashin Dange Shuni Local Government. Wannan masallaci da kuke gani, a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kamal Rawas Yakub aka gina wannan masallaci ta hanyar Sheikh Abdulrahman, wato iyalan gidan Sheikh Abdulrahman daga ƙasar Makka, ƙasar Saudi Arabia, wanda suka gina wannan masallaci suka sadaukar da shi ga marigayiya 'Yan uwarsu wadda ta riga mu gidan gaskiya ana ce mata Fadimatu Ibrahim Hausawi. In ka ji kalma Hausawi, daga kalma Hausa kenan. Fadimatu Ibrahim Hausawi, ita ma daga ƙasar Makka. Su ne suka gina wannan masallaci wanda yake ɗin a ƙarƙashin kulawa ta daga farko ne har ƙarshe ne aka gina wannan masallacin, tare da waton instructions na Sheikh Kamal Rawas Yakub. Bayan wannan masallacin, wannan makaranta da kuke gani da ake kira Madrasatu Tahfizul Qur'an, uwar babban ubangida na, boss ɗina, wadda ake ce ma Honorable Lady Aishatu Muhammad Sam'un, ita ce da kuɗinta ta gina wannan masallaci tun daga wannan makaranta tun daga farko ne har ƙarshe. Wannan makaranta ita ta gina wannan, kuma duk ayyukan gada mun kai gaba ɗaya da masallacin a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kamal, wanda Sheikh Abdulrahman ya gina kuma ya sadaukar zuwa ga 'yan uwa ta Fadimatu Ibrahim Hausawi, da kuma wannan makarantar ta Islamiyya Madrasatu Tahfizul Qur'an wadda mahaifiyar Sheikh Kamal Aishatu Muhammad Sam'un ta gina. Duk aikin nan bai ɗauke mu wata 1 da kwana 15 ba, wata 1 da sati 2, kuma babu ranar da muka tsallake. Ba wa'annan ayyuka ɗaya ba, mun gina masallaci a Arsanawa gidan Mallan Giye, mun gina masallaci a Dogon Runji a nan anguwa, mun yi musu borehole, mun aza musu tanki, mun yi musu wurin arwala da sauransu. Haka ma nan Dogon Runji bayan masallaci su ma a yi musu rijiya da wurin arwala. A nan ma Tudun Mugudu a yi musu rijiya da wurin arwala. A Arsanawi mun yi musu rijiya da wurin arwala, kuma mun rushe masallacinsu mun gina musu wani masallaci mai faɗi, kamar yadda muka rushe wannan masallaci muka gina masallacin Juma'a a wannan wuri da ake kira Tudun Mugudi. Haka kuma Runjin Sambo da Tamaje da Laffi duk mun gina musu masallaci bakin gwargwado, kuma mun yi musu rijiya da wuraren arwala. Haka ma a Damari mun yi musu rijiyar murtsatse da wurare. Kuma aikin nan ba nan Sokoto ɗaya yake gudana ba, a Kano da Jigawa da Lagos, ƙasashen Yarbawa, dukkan wa'annan ayyuka suna gudana a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kamal. Ba ma nan Najeriya ba, Uganda, Tanzania, Central Africa da Kenya da sauran Asian countries, wa'annan ayyuka suna gudana a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kamal Rawas Yakub. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka ma Sheikh Kamal da alheri, ya saka ma mahaifiyarsa Aishatu Muhammad Saunun da ta gina wannan makaranta muka sa carpet da masallaci insha Allahu wanda Sheikh Abdulrahman ya gina. Ga wakilin a sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi, ga sarkin mallamai nan Alhaji Yahaya na Mallam Boyi, ga wazirin da sakataren wazirin a Sokoto muna tare da shi Alhaji Junaidu Shehu insha Allah, da kuma kantoma mai girma kantoma, da kuma wakilin Sheikh Jabir Mai Hula, kwamishinan lamura addini, da kuma wakilin Arabic Board muna tare da shi, babban limamin masallacin Kantin Sani, da sauran 'yan jaridu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da mutuntawa da irin sacrificing na rayuwa da ci gaban al'umma da an haka wannan karamar hukumar mulki ta mu ta Dange Shuni. Muna godiya ga jagororin da ya hanyar kawo irin waɗanda abubuwan alheri da al'umma muke buƙata cikin lokacin buƙatar su. Babu abin da za mu ce waɗanda ya mafarin waɗanda alheri sai dai Allah ya saka musu da alheri, shi sa abin da za mu amfana na duniya da lahira. Bisa ga sunana da an ka faɗi na cewa Murtala Abubakar Sola, ba illa ba ne, alheri na wanda mai girma sanata Alhaji Ibrahim Abdullahi Dan Baba Dambuwa ya yi sololi ya sa ko ina, kuma ni jagoranci wannan abu. Don haka abin alheri na shi kai ne, abin ayaba mishi na. Muna addu'a Allah shi mai da mishi da kujera shi domin ƙara kawo ci gaba ga wannan karamar hukumar mulki tamu da Sokoto baki ɗaya. Ina godiya Allah shi ƙara haɗa kawunan mu, shi sa waɗanda kawo mana wanga abin alheri, Allah shi sa abin da za su girba na duniyar su da lahirar su. Muna godiya, muna godiya. Allah.
من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، kamin mu bi abin gan protocol waɗanda abba dole na sai an ambaci kowa ba, don Allah a yi haƙuri da yake rana ta yi kuma lokaci na karatowa. Muna dai marhaban da isuwa su wakilan mai alfarma Sarkin Musulmi da Sarkin Mallaman Sokoto, Mallam Yahaya Buhari, Mallam Yahaya na Mallam Boyi, da sauran manyan mutanen da annan, jama'a da na zaka wurin buɗin masallaci, jami'an tsaro da sauran jama'a da a tare da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na miƙe na a matsayin wakili na kwamishinan ma'aikatan lamuran addini, Dr. Jabiru Sani Mai Hula. Ya so kuma shi zo nan da kai ne, kuma na so a ce ma ya zaka ga ganin irin waƙa hidimar da Allah ya kaddari wani bawan Allah daga ƙasa wadda ba ko ta nan ba ya zaka ya ɗauki nauyin ɗaukan muna wanda ya zan aikin muna. Don haka ya ce a miƙa saƙo na godiya da jinjina ta musamman ga wannan bawan Allah, kuma Allah ka saka mishi da alheri shi da adda abin saka mai. Sannan Allah shi saka musu mutanen garin da alheri da irin goyon baya da ƙoƙarin da sun kai na ɗawainiyar a kai ga kammala wanga masallacin, da sauran jama'ar da a cikin gari waɗanda Allah bai ba ikon isuwa ba. Sannan baya na ya ba da umarni na azaka a kawo ƙur'ani guda 30, a sa ƙur'ani 10 masallaci, sannan a ba da ƙur'ani 20 ga makaranta.
Masha Allah.
Sannan bantakin wannan, daga yau in Allah ya so, kamar da ma'aikatar lamuran addini ta al'adanta na kula da masallatai da duk abin da ya taso kuma na abubuwan da aka yi kamar na lokacin Ramadana da lokacin salloli da kuma irin gyare-gyaren da ka tasowa a yi, in Allah ya so za a yi rijista ga masallaci a sa shi, duk abin da ya taso za a ci gaba da yi kamar wanda aka wa saura. Kamar na ya ce a faɗi har yau shina jinjina ta musamman ga 'yan kwamitin masallaci da sauran mutanen gari da kulawar da an kai da shi da kuma ma'aikata ta yi game da kai gayyata ta musamman don zuwa ta yi. Suna jinjina ta musamman ga wannan, kuma suna fatan Allah shi sa a wanye lahiya, kuma waɗanda sun ka zaka nan lahiya Allah ka maishe su lahiya. Sannan ya umarce ni da cewa don Allah a roƙa, kamar wanda an ka sani an cimma shekara 63 na samun 'yancin ƙasar ga. To ana fatan in Allah ya sa an ka buɗe masallaci, addu'ar da za a yi ya za a gabatar da addu'a ta Allah shi ba ƙasar mu zama lahiya da waɗanga shekarun da ta yi shekara 63 da samun 'yancin kai. Haka muna fatar da Allah a sa cikin addu'ar da za a yi kuma a roƙi zaman lahiya ga shugabanninmu da ƙasarmu da mu kanmu baki ɗaya. Ubangiji Allah shi sa a wanye lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar Karhela da darakta kuma Malam Kusamu limamin masallacin Shehu wanda ke a koyaushe suna ɗawainiya a kan harkokin addini. Sakataren lamuran addini na majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi, wakilin Arabic Commission, wakilin Ardon Shuni, hakimai, wakilin ƙaramar hukuma Malam Hussaini Madera, limammai da malamai da dattijai na wannan anguwa da hakimai, jami'an tsaro, 'yan jarida, 'yan midiya, 'yan agaji da sauran matasa da suka taru a wannan wuri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mai alfarma Sarkin Musulmi da majalisarsa, muna ƙara iya saƙon taya murna ga waɗannan limamai da kuma ƙaramar hukuma, musamman shugabanta da mai girma Ardon Shuni wakilinsa da kwamishinan lamuran addini wanda aka wakilta da jama'a wannan gari mai albarka a kan wannan naɗi. Muna ƙara gode ma waɗanda suka gina wannan masallaci, Sheikh Abdulrahman da Sheikh Kamal da uwayensu da 'yan uwansu da a ƙasa mai tsarki.
Allah maɗaukin sarki taimake su ga wannan aiki suka yi. Akwai Shehu Muhammad, Shehu Kamal, ita gina makaranta, Allah ya saka mata alheri. Mun ji cewa sun gina a dukkan Afirka da faɗin duniya, kuma a sani cewa majalisar mai alfarma sarkin musulmi da ma'aikatan lamuran addinin musulunci da ƙaramar hukuma aikin su kenan don tabbatar da addinin musulunci, musamman wannan gwamnati da wannan majalisa ta alfarma sarkin musulmi. Mai alfarma sarkin musulmi ya so ya zo da kai ne nan, don wannan aiki ne da ya gada ga uwayensa da kakanninsa. Ya ce a miƙa fatan alherinsa ga dukkan jama'a, a wa ƙasa addu'a, a wa gwamnati addu'a, a wa limammai, matasa, jami'an tsaro suka sadaukar da kansu, dukkan jama'a ya musu addu'a don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da arziki a wannan ƙasa tamu da maƙwabtan ƙasarmu. Don haka su kuma limamai ya ce a gaya mun cewa wannan aiki da aka aza musu aiki ne na addinin musulunci, aiki ne na jagorancin al'umma, aiki ne na amana, aiki ne na gaskiya, aiki ne na saukar da kai. Don haka liman da limammai, liman da malamai da na'ibai da ladannai da mutanen gari sai sun haɗa kansu sun ciyar da wannan masallaci gaba. Masallaci an yi shi ya zan dindindin, aiki ne na musulmi duk gaba ɗaya, bai tsaya akan majalisar sarkin musulmi ba ko gwamnatin jiha ko ma'aikatar addini. Za ku ga cewa ƙasashen da aka ci gaba da kudancin Najeriya, taro sisi naira za a tara su ran Juma'a don a yi aikin masallaci, a yi aikin gayya, a share masallaci inda suka buƙata, duk abubuwan da suka buƙata musulmi su ne za su wasa su aiki. Don haka da wannan jawabi, Allah ya sa ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya, ya taimaki sarkin musulmi da majalisar sai mai jagora, ya taimaki sarakuna ne da 'yan majalisatai, taimaki gwamnan jihar Sokoto da makarabai ne da shugabannin ƙananan hukumomi da kwamishinoni da malamai da jami'an tsaro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فوق البرية ورفع بقدرته السماوات وزيناها بالنجوم المنيرات وجعلها لسلوك البحار والفلوات من أعظم الهدايات والدلالات، وحرف الجو من مسترق السمع بالشهب الثاقبات، وفجر الأرض بأنواع النبات، وأرسله على أداء الواجبات، ونؤمن به إيمان المصدقين والمصدقات، ونتوكل عليه الآناء والساعات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات وأداء الأمانات لأهل الكفر والضلالات، صابرا في جنب الله على سائر الملمات، خاتم النبوة والرسالة، صلى الله عليه وعلى آله المنتجبين السادات وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات، وسلم عليهم وعليهن تسليمات. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم المنان، وأحذركم من الدنيا إذ ليس لها أمان، بل هي دار بلاء وامتحان، فرحها وسرورها لا يدومان، عزها وملكها عن صاحبها مسلوبان، أيامها ولياليها هموم وأحزان. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، صلوا على النبي المصطفى والحبيب المجتبى، وقد أمركم ربكم بذلك بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انزل البركة والخيرات في هذه بلادنا هذا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم انصر من بنى هذا المسجد، الشيخ كمال والشيخ عبد الرحمن وحاج سيدة عائشة شمعون. اللهم انصر أمير المؤمنين، اللهم انصر أمير المؤمنين، اللهم انصر حاكم ولاية سوكوتو وجميع رؤساء المسلمين. إن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, cikakken suna?
To, sunana Hussein Yusuf Mabera.
Malam, gashi yau wata ƙungiya ko kuma wasu al'umma daga ƙasar Saudiya sun yi tattaki har zuwa jihar Sokoto, sun gabatar da ayyuka na addinin Musulunci inda suka gina masallaci da makaranta.
Masha Allah.
To, menene makasudin wannan aiki da wannan al'umma taku da aka yi ma wannan aiki?
To, alhamdulillahi, a wannan dai aiki da aka yi ba wata al'umma ba ce ko wata ƙungiya ko kuma watan a wasu can daban, illa wani bawan Allah ne da ake ce ma Sheikh Kamal a Rawas Yakub, ɗan ƙasar Makka, waton ɗan ƙasar Saudi Arabia. Shi ke ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa kuma tare da wasu daga cikin mataimakansa waɗanda ya yi training ɗinsu wajen wannan ɓangare ɗin. Babban makasudin gina wannan wuri, wato makarantar Islamiyya, Madrasatul Tahfizul Qur'an, da kuma masallaci na Juma'a, shine domin number one, yaɗa addinin Musulunci da kuma ƙoƙarin haɗa kan musulmi da kuma kawo zama lafiya da haɗin kai da yaɗa ilimi a cikin al'ummar musulmi. Shi dai wannan masallacin da ake gani a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kamal Rawas Yakub, wanda ake ce ma Sheikh Abdulrahman, family ɗinsa su suka ɗauki nauyin gina wannan masallaci na Juma'a, kuma suka sadaukar da shi ga 'yan uwarsu wadda ta riga mu gidan gaskiya, ana ce mata Fadimatu Ibrahim Hausawi. Daga farkon masallacin zuwa ƙarshen su ne ke ɗauke da wannan nauyin, kuma ni ne ɗin ni ke aikata ayyukan ɗaukar leburori, duk sayan abubuwa da sauransu, duk ƙarƙashina ne. Ni ne wakilinsa a nan Sokoto baki ɗaya. Sa'annan ita wannan makarantar da ake gani, ita mahaifiyar Sheikh Kamal Rawas Yakub, wadda ake kira Honorable Lady Aishatu Muhammad Sam'un, ita ta gina wannan makarantar. Da kafet ɗin da aka samu masallaci da makaranta 1.2 million, su suka ita ta ɗauki nauyi na sa makaranta. Shi kuma Sheikh Abdulrahman shi ya ɗauki nauyin kafet ɗin a masallaci. Kuma just last week aka zo aka raba masa tufafi da wasu dai abubuwa na refreshment direct daga shi Sheikh Kamal ɗin, insha Allah.
Menene amfanin shi ga wannan al'umma ta?
To, amfanin wannan na ɗaya, number one, kamar yadda na faɗa maka, bunƙasa ilimin addinin Musulunci da kuma kawo sauƙi ga al'umma waɗanda ke zuwa nesa, wato every Friday ko wace Juma'a suna zuwa nesa su yi sallar Juma'a da sauransu. To, an kawo musu sauƙi. Na biyu kuma yaɗa ilimin addinin Musulunci a cikin al'umma, farfaɗowa da ilimi. Sa'annan na uku, wayar da su a game da haɗin kan al'umman musulmi da kuma muhimmancin addinin Musulunci. Kuma wannan aiki ba nan ɗaya aka yi shi ba, wurare da dama a cikin Sokoto mun yi shi. Mun ziyarci mai martaba sarkin musulmi wata 2 da suka wuce da ya zo nan Najeriya, muka je can, sarkin musulmi ya ba da oda duk inda aka yi irin wannan aiki a faɗa masa. Mun gina masallaci a Alsanawi, mun gina a Dogon Runji, mun gina musu rijiya da wurare da dama.
To, shi wannan masallacin mutum nawa yake ɗauka?
To, aƙallan wannan masallaci insha Allah yakan ɗauki aƙallan kusan mutum 200 zuwa mutum 250, banda haraban masallacin da gehen nan da kuma yamma ga masallaci da kuma hagu gare shi da dama gare shi, sa'an nan da cikin makarantar, duk suna cikin hilin wannan masallacin.
Masallacin Juma'a ne kaɗai ko har da shi?
A'a, masallacin Juma'a ne gaba ɗaya, da kuma wurin tafsiri da karantarwa da wurin wa'azoji, ana gayyato mallamai daban-daban, sannan da makaranta haɗe da masallacin insha Allah.